Jiya mun kama wajen mutane 52, amma dai wanda muka kai kotu ba za su fi 44 ba. Ranar da aka yi abin bai kamata mu bari a ta yawo yawace yawace ba, amma sai muka samu kyakkyawan yanayi da fahimtar juna da mu da su masu zanga-zanga. Suka ce kawai a je gidan sarki, in an je gidan sarki su za su nemi su ga sarki su miƙa masa. An je ana gidan sarki kuma kawai sai abu ya cuɗe. Sunana CP Awal Musa Muhammad, ni ne kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi. Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama da basira da yadda muka yi ƙoƙarin yin abin da muka iya yi, kuma mutanen jihar Bauchi suka ba mu cikakken haɗin kai. Wanda suka yi zanga-zanga suka tada fitina a lokacin da suka tada, wataƙila in sun koma sun yi nazarin abubuwan da suka faru a wasu gurare za su ga cewar kuskure ne abin da suka yi. To amma bai zama na ya fi ƙarfinmu ba gaskiya. Allah ya ɗora mu a kansu. Burinmu daman Bauchi ta zauna lafiya. Ba mu hana ƙorafi ba. Dukkan wani al'amari na rayuwa musamman na shugabanci yana da nasa ƙorafe-ƙorafe da za a iya yi. To kuma yin ƙorafin yana da amfani don yana sa hankali ya kwanta, ka san ka faɗa abin da ya kamata ka faɗa. Amma hanyoyin da za ka bi ka faɗa da irin yadda za ka yi abin shi ne yake da muhimmanci. Idan ba ka yi da hankali ba, ba ka yi cikin fahimta ba da sanin ya kamata, to za ka dawo ka yi abin da zai zo ya dame ka. Na tabbatar a wasu gurare, wasu jihohi, ko su masu zanga-zangar ko mutanen gari wanda ma ba su shiga ba, dole su gode wa Allah da abin da ya faru a Bauchi. Tun daga shi ai mun zauna lafiya. Inda suka yi rikicin aka yi tashin hankalin har aka sa dokar hana yawon shige da fice haka da sauransu. Me bambanci, me suka ƙaru da shi? Babu wani alkhairi, sai tsiya, sai masifa da suka janyo wa mutane.
Wannan doka ba kenan.
A ba mu sa ba. Saboda abin bai fi ƙarfin yadda za mu yi dealing da shi ba gaskiya. Allah ya taimake mu. Da mun yi ƙoƙarin yin mun karaya, to gaskiya da mun nemi a sa ɗin. Saboda akwai ofisoshinmu da suke ta bani shawara, na ce a mu jira zuwa yamma, insha Allah ina ganin za mu iya dealing da shi yanayin da muka samu kanmu a ciki.
Kamar jiya lokacin da ake zanga-zangar nan an ɗan samu hatsaniya tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga. Me ya jawo haka ne kake ganin?
Wallahi ba mu kanmu ba za mu iya cewa ba. Matlakan ranar da aka yi abun bai kamata mu bari a ta yawo yawace yawace ba, amma sai muka samu kyakkyawan yanayi da fahimtar juna da mu da su masu zanga-zanga. Suka ce kawai a je gidan sarki, in an je gidan sarki su za su nemi su ga sarki su miƙa masa. Shi ne muka tare su, muka ba su security, muka ba su tsaro na 'yan sanda gaba da baya da gefe. Muka tafi gidan sarki. An je ana gidan sarki kuma kawai sai abu ya cuɗe. Dama abin da muke faɗa kenan cewar ba wanda suke zanga-zangar muke ji ba, tunda mun san su suna da wani abu da suke son su nuna wa gwamnati su gaya mata. A'a, wanda za su shiga cikin tsarin da mugun nufi. Buƙatar su a yi sata, a fasa shaguna, a yi ɓarna. To in aka yi wannan ci baya ne. Yanzu misali wasu abubuwan da suka faru a wasu jihohi da aka fasa shagunan, aka yi sata, aka yi ɓarna, wannan shagunan sun durƙushe. Waɗanda suke ma'aikatan wannan shaguna sun zo sun zama ba su da aikin yi. Ci gaba ne ko ci baya? To wannan kawai shine abin da ba mu so. Amma dai ina kyautata zaton cewar ba babbar godiya da za mu yi ga Allah kuma mu yi godiya ga malamanmu. Sun tashi tsaye duk da an zarge su abubuwa da dama, amma sun faɗa dai cewar wannan zanga-zanga ba ta cikin ɓari na addinin Musulunci, addinin Islam. Kuma ya kamata mu fahimci wannan, mu sani, mu girmama su, mu girmama abin da suka faɗa, don ba sun faɗa ne don son ra'ayin kansu ba. Sun faɗa ne abu ne da yake da alaƙa da tarbiyya ta addini.
To ganin cewar kamar an ɓata gari sun yi ƙoƙarin shiga su ɓata abin. Ya zuwa yanzu akwai wani kame da kuka yi?
Eh to, a wannan tataɓurza da kai kawo da muka yi jiya mun kama wajen mutane 52, amma dai wanda muka kai kotu ba za su fi 44 ba, saboda akwai ƙananan yara da Mun fahimci kai su kotu, a kai su yari, kamar ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Muna neman wani hanya da za mu yi musu, mu koya musu darasi, a musu sasanci, a koya musu darasi, wataƙila a ja musu kunne, ya fi fa'ida. Amma waɗanda suka mutum da girmansa da hankalinsa ya shiga cikin wannan, yana ta jifan jami'an tsaro, yana ƙoƙarin a samu dama a fasa shago a kwashi ganima, wanda ba daidai ba ne. To gaskiya gwara su je kotu a yi musu hukunci. Mun musu cajin da ya kamata, insha Allah.
To daga ƙarshe, wani kira kake ga al'ummar jihar Bauchi, tun da dai an ce wannan zanga-zanga na kwana 10 za a yi, yau shine kwana na biyu? Wani jan hankali kake da shi ga al'ummar jihar Bauchi, musamman matasa da su kansu iyaye?
To babban abu dai in iyaye za su yi, matsalar shine ba kowaɗanne iyaye ne suke da linzami akan 'ya'yansu ba. Shine abin da yake cutar da mu a arewa kenan. Suna da linzami akan 'ya'yan? Akwai abubuwa da ya kamata ka yi ka kula da ɗanka, ka tashi tsaye, ka ɗauki nauyinsa, ka yi abin da ya kamata. In ka ja linzami sai ya bi ka. Ya kamata mu kula da tarbiyyar yaranmu. Kira da zan yi, mun shiga rana ta biyu. Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya nusashe da mu gaba ɗayan mu cewar yin hakan ba daidai ba ne, ɓarna ce, ba za ta kawo matsala. Mutane sun samu dama sun buɗe shaguna, an buɗe kasuwa, an buɗe bankuna. Mun ci gaba da harkar rayuwarmu. Mun zo mun yi sallar Juma'a, mun gama, duk muna ta sa ido. Yanzu abin da ake ciki, muna cikin shirin ko ta kwana. Dukkan jami'anmu ba wani abin da za mu yi sai ci gaba da sa ido. Dukkan wani inda muka ga fitina, in Allah ya yarda da ƙarfinsa, za mu bi ta mu kashe ta insha Allah.